Sunana Nura Umar Manaja, wanda aka fi sani da Nura Dalla Dalla Darakta.
Ya kuka wayi gari a wannan rana?
Mun waye gari da yanayi na rashin daɗi, abin takaici. Muna ganin an yi yajin aiki a domin a samu wani sassauci ko maslaha wa al'umma, wa ƙasa gaba ɗaya. Gashi kuma an zo an samu kai a cikin wani yanayi na rashin daɗi. Fulawa ma ta ƙara kaiwa.
Zuwa yanzu a iya cewa kamar ƙari ma aka samu a fulawar.
Ƙari aka samu yau na 1,500 na fulawa. Idan za ka yi fulawa buhu 10, kaga kana da ƙarin naira 15,000. Ina za ka neme ta a jikin talaka ɗan uwanka? A matsayina na majaza mai na gidan biredi, yanzu wallahi wayewar garin yau bani da kuɗin da zan yi cefanen gidana. Na rantse maka da Allah, dalilin da ya saka tun jiya nake process ɗin yanzu zan haɗa kuɗin fulawa in bayar a kamun wata fulawa da zan yi aiki. Yau an wayi gari da wannan ƙara. Kaga magana ya za a yi a kamun kaya nake. Saboda haka yanzu ma na zo gida, abin da na bari ɗan tasarrafin da za a iya amfani da shi, an ce min in tafi in je in siyo da kaina, kuɗin ba za su isa ba. Dole sai dai in ba su haƙuri ko kuma in fitan ban masa gidan. Wannan wallahi dole sai dai in ba su haƙuri.
Amma ga yara watakila su ba za su.
Daga nan inda muka tsaya da ni da ku, ni gaba zan yi sai iya inda hali ya ƙare, su dai sa san yadda za su yi. Na ba masa abin da ya saba, amma wallahi ba zai isa ba domin ba ni da shi.
Yanzu aka ci gaba da wannan yajin aiki, kasancewa an ce na kwanaki 3 ne, ya hakan kuke tunanin zai haifar?
Mu dai mun san ba abin da zai haifar da ɗa mai ido, saboda dole za ta yi tajallin da masu kaya ba za su iya ba mu kaya ba, mu kuma ba za mu iya yin aiki ba, ba mu da jari.
Ina buƙata ku ga mahukunta.
Mahukunta shine lalle su shigo su mai haɗu da mu da su, yanda muke musu biyayya su kuma su tausaya mana. Dan Allah dan Annabi su sassauta mana, tun daga kan tarayya zuwa jiha da duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan al'amari, a tausaya mana, a tausaya talaka. Mu kuma talaka mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu dukufa istighfar da halala da salatin Annabi, maganin bakin ciki. Amma fa ana cikin wani hali, muna cikin wani hali. Ya rabbi samawata, ka kawo mana sauƙi da rangwame. Ko kuma Allah ya taimake ku da kuke wayar da kan al'umma, kuke nuna mutane ina aka sa a gaba, ina aka kwana, ina aka tashi. Allah ya maku jagoranci, ya riko da hannu, ya ɗaukaka wannan gidan rediyo.